Za ta fara taron kwanaki 2 a Abuja, babban birnin Najeriya, domin tattaunawa kan juyin mulkin da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar a makon da ya wuce. A wani bayanin na daban kuma, jirage ukun farko ɗauke da 'yan ƙasashen waje sama da 200 waɗanda aka ɗauko su daga Jamhuriyar Nijar sun isa ƙasar, wato birnin Paris, inda suka sauka lafiya. Kuma ɗaya daga cikin wato fasinjojin ya shaida wa BBC cewa babu inda suka je tun lokacin da aka fara raɗe-raɗin za a yi juyin mulkin har zuwa lokacin da aka yi. Sun kuma yi jira har lokacin da aka kwashe su a wato daga inda suke. Ana tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da munanan laifuka, ciki har da kitsa yadda zai murɗe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2020 da kuma zargin hana 'yan ƙasa 'yancin da suke da shi na zaɓar abin da suke so.
Donald Trump knew he had lost the 2020 presidential election and that his claims.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya san bai yi nasara a zaɓen 2020 ba, ya san ikirarin da ya dinga yi na an tafka magudi da aringizon ƙuri'a a lokacin zaɓen ƙarya ce tsagwaranta. Mr. Trump dai ya musanta zargin da aka yi masa, inda ya kafe a can cewa ana masa maƙarƙashiyar siyasa. Wasu takardu da aka samu a ma'aikatar harkokin wajen Burtaniya sun bayyana ana sa ran ƙasar za ta rage kuɗaɗen agaji ga ƙasashen waje wanda take baiwa ƙasashe masu tasowa kan inganta lafiyar mata da 'yan mata.
At the moment, about a quarter of the foreign aid budget is being spent housing refugees.
Wakilin BBC ya ce a yanzu haka an yi amfani da kusan kwatan kasafin kuɗin da ake warewa domin kai agaji ga ƙasashen, wato domin siyawa samawa 'yan gudun hijira wuraren zama a Birtaniya. Hakan dai na nufin an samu gibi a kuɗin da Birtaniyar ke tallafawa wasu ƙasashen, lamarin da ya bar gibi a kuɗin inganta lafiyar mata da 'yan mata a ƙasashen da ke fama da yaƙi ko kuma tashin hankali kamar Afghanistan da kuma Yemen, yayin da ake fama da mace-macen mata wajen haihuwa da kuma zubar da ciki a Afirka. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa. In ambaliyar ruwa tun daga matakin farko. Hukumar yanayi ta Beijing dai ta tabbatar a kwanakin da suka gabata an ga bala'in ambaliyar ruwa da mamakon ruwan sama ya haddasa, wanda aka daɗe ba a gani ba cikin shekaru 140 da suka gabata. Mutane 11 ne dai suka mutu, inda kuma ake ci gaba da neman wasu 13, yayin da dubbai kuma suka yi ƙaura daga wuraren da suke zaune. Hukumar yanayin ta ce a yanzu sun fara shirin, wato sun fara wani gagarumin shiri sakamakon guguwar Kanun da take tafe, wadda kuma za ta faru a wacce ba a taɓa gani ba ita ma, wato wacce take faruwa sau shida a cikin shekara ɗaya. Ofishin mai gabatar da ƙara na gwamnatin Costa Rica ya sanar da fara bincike kan zargin amfani da sanayya da shugaba Rodrigo Chaves yake yi ba bisa ƙa'ida ba. Ana zargin Mr. Rodrigo ɗin dai da mambobin gwamnati kan tsoma baki a wasu shari'u guda biyu. Shari'un da yana da alaƙa da wani ƙorafi da wani ɗan kasuwa Leonel Branch ya yi kan wani bidiyo da tsohuwar matarsa ta wallafa. A ciki tana bayanin yadda yake kaucewa biyan haraji saboda alaƙa da gwamnati. Mr. Baruch inda ya ce shugaba Rodrigo da wasu jami'an gwamnati sun taimaka masa wajen yi masa sassauci lokacin da zai saki matarsa da kuma batun bashi riƙon ɗan da suka haifa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Rahotannin namu daga Jamhuriyar Nijar, inda jirgin farko cikin To ina ga za mu fara a mana aikin gafara, za mu fara rahotannin namu daga Najeriya. A yau ne ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi iƙirarin ƙara yajin aiki domin nuna rashin amincewa da janye tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ya jajanta wa 'yan Najeriya dangane da halin matsi da matakin ya jefa su, amma kuma ya ce babu wani zaɓin da ya fi janye tallafin. Kana ya sanar da waɗansu matakai da gwamnati ta ɗauka domin rage raɗaɗin janye tallafin. Sai dai kuma ƙungiyar kwadagon ta ce babu wani tasiri da za su yi wajen rage wa al'umma wannan ukuba. Ko a jiya ma dai da maraice shugabannin kwadagon sun sake yin wani zama da ɓangaren gwamnati. Comrade Wato Nasir Kabir shine jami'in tsare-tsare na ƙungiyar kwadago ta ƙasa, kuma na tuntuɓe shi domin jin yadda aka kwana kan batun yajin aikin.
Kamar yadda muka wato yi alkawari wa 'yan Najeriya cewa yau Laraba a insha Allah za mu zunduma wato wannan zanga-zanga na ƙasa baki ɗaya, inda za mu jawo wato hankulan gwamnati ko mu nuna ɓacin ranmu da fushinmu a bisa wannan wato a rashin adalci da kuma zalunci da aka 'yan Najeriya na janye wannan tallafi, inda gwamnati take ko oho.
Da talakawan Najeriya ta kita wato a saurari koken 'yan Najeriya wanda muka yi ta gabatarwa.
Wai shin takamaimai me kuke so gwamnati ta yi muku ne a jerin bukatunku?
To, a bukatun da yi a kusan a taƙaice mun gaya musu ita kanta ma janye wannan tallafi kusan haramtacciya ce, tunda akwai tambayoyi da muka gwamnati wanda har yau ba mu gamsu da abin da suka gaya mana ba. Badar duk duniya babu ƙasar da bata ba da tallafi, ba kuma ƙasar da bata tausaya 'yan ƙasanta. Amma wannan rashin imani a ce dare ɗaya a ɗauki mai a kai shi sama da naira 600 da wani abu, ana kan tattaunawa cewa mu ba mu yadda ba, a sake koma a gallaza 'yan Najeriya da sunan an yaudari 'yan Najeriya wai a miƙa 'yan kasuwa.
Ita gwamnati magana da take yi cewa waɗansu ne suke mora wannan tallafi, ba wai ainihin talakawan Najeriya ba. Ba ku gamsu da wannan bayanin ba ne?
To, kusan mu sai mu ce kusan gwamnatin ai wasan kwaikwayo take a koda yaushe. Wai su waye suke moriya da wannan tallafin ne? Mun ce a gaya mana sunayensu. Wane ne wanda suke ko in ce zaɓaɓɓu da mai da ba a son a faɗi sunansu? In kin ga in dai da gaske gwamnati take a wanda suke mora wannan abun, mu dai mun san duk Najeriya babu wanda zai ce ya fi ƙarfin gwamnati. A to kin ga tun da gwamnati na yi wannan magana kenan an dai kawai shirya wata wato wasan kwaikwayo ne yadda za a yaudari 'yan Najeriya a yi ƙarin wannan man a gallaza musu. Babu yadda za a yi a ce Najeriya da arziki irin wannan, wai a ce akwai alkawarukan da muka yi da gwamnati na cewa za su gyara matatun nan, za su tabbatar da cewa a inganta maganar wutar lantarki, asibitoci, magunguna da motoci, in fact da kuma albashin ma'aikata da shauransu. Kuma aka nuna cewa waɗanda ba su aikin nan za a gyara kamfanoni a ba su ayyukan yi da shauransu. To amma duk wannan abubuwa da gwamnati ta yi ta alkawari, a wallahi ina mai tabbatar miki ko ɗaya ba wanda ta cika.
Amma ita yanzu gwamnati tana magana cewa, ko kuma in ce shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zayyana waɗansu jerin matakai na rage raɗaɗin janye tallafin nan. Shin me zai hana ku ɗan jira ku ga iya gudun ruwan gwamnatin?
A ina mai tabbatar miki yaudara ce. Ai ba a janye ma tallafi inda gaske ma da tallafin da suke bayarwa din kenan. In za ku janye tallafi, me ya hana duk wannan shirye-shiryen ba yi su a baya ba? Duk wani yaudara na gwamnati ba za mu saurare shi ba, bare har wani zargi ya shiga.
Rundunar 'yan sanda tana fargabar cewa ɓata gari ka iya shiga cikin wannan zanga-zangar taku har ma su haddasa yamutsi a ƙasa. Shin waɗanne irin matakai kuka ɗauka domin kaucewa hakan?
A to mu kanmu muna zargin 'yan sandan kila su an turo su ne su yi yunkurin wato kawo wani tarzoma da shauransu, wanda kuma yana mai tabbatar miki a mu wannan zanga-zanga duk an sani, kuma mu su ba yau muka fara ba, a hukumar DSS tana sane da duk shauransu. Muna zanga-zanga ne na lumana. Mu abin da muke wato expecting a gun su wayannan jami'an tsaro shine su ba wa 'yan Najeriya kariya.
Tsare na ƙungiyar ƙwadago a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda a yau ake sa ran jigajigan jam'iyyar APC mai mulki za su yi taro domin tattaunawa akan lamuran da suka shafi jam'iyyar, ciki har da batun murabus ɗin da shugaba da sakataren jam'iyyar na ƙasa suka yi da kuma batun masu maye gurbin su. Taron da ya share fage ne na zaman da kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa zai yi a gobe Alhamis. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Tun ana ta ci ba ta ci ba, a ƙarshe dai jam'iyyar APC mai mulki ta farke laya, ta yanke shawarar gudanar da taron jigajiganta da na 'yan kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa a wani lokaci da ta samu kanta a yanayi na tsaka mai wuya. Wato rigingimun cikin gida na neman yi wa jam'iyyar riga da wando. Da shugaban jam'iyyar na ƙasa da sakataranta da kuma mataimakin shugabanta na shiyar arewa maso yamma duka sun yi murabus. Kuma tuni masu zawarcin kujerun suka yunkuro, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, lamarin da ya haddasa cece kuce a tsakanin magoya bayan jam'iyyar. Yayin da wasu ke ganin cewa kujerar shugaba bai kamata ta bar shiyar arewa ta tsakiya ba, wato inda tsohon shugabanta ya fito, kuma za ta dace da tsohon gwamnan jihar Nasarawa Sanata Umar Tanko Almakura da aka ce yana cikin masu zawarcin. Wasu kuma na ganin cewa kundin tsarin mulkin jam'iyyar bai ce lallai a takaita kujerar ga wata shiya ba. Ko da yake wasu rahotanni na nuna cewa ɓangaren shugaban kasa na goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kano, amma fa duk da hayaniyar da ake yi, fadar.
Da shugaban ƙasar bata tabbatar da maganar ba kuma bata musanta ba. Kuma jama'iyyar na tsakiyar faɗi tashin yadda za ta daidaita shugabancin. Sai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi muƙaddashin shugaban jama'iyyar na ƙasa, Sanata Abubakar Kyari, da shugabar mata ta jama'iyyar dan naɗa musu mukamin minista. Sai dai yayin da 'yan jama'iyyar APC ke tafka muhawara akan makomar waɗannan mukaman, masana siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ta Kano ya ce duk juyin wainar da za a yi, jigajigan jama'iyyar APC ba za su tsallake abin da shugaban ƙasa ke so ba.
Duk da wannan al'amari ya jawo.